Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, Allah ya ba mu dacewa. ‘Yan uwa suna yawan tambaya dangane da matsalar da ta shafi yin azumin Arfa a ranar Asabar. Al'amura sun yi zafi ƙwarai da gaske, kuma maganganu sun yawaita, an samu maganganu da suka tada ƙura ƙwarai da gaske. Don haka na ce bari ne wannan jawabi da za mu sauke nauyi a warkar da mutane abubuwan da suke damunsu. A matsala ta yin azumin nafila ranar Asabar ba matsala ce ba kuwa sabuwa ba, a'a, daman tun can asali an tattauna a kanta, kuma malamai Allah musu rahama sun yi rubutu akan matsala ɗin. So babu wani abu sabo a ciki da za a ce an kawo shi da za a tayar da hankali ƙwarai da gaske. Akwai maganganu da suka yi zafi matuƙa, wadda har wasu yan uwa ma suna ta yaɗawa cewa su ba za ma su yi azumin Arfa ɗin ba saboda wannan maganganu da aka faɗa, wadda haka ɗin kuskure ne, ba daidai ba ne mutum ya faɗi wannan lafazi. Allah ganar da mu. A danna taƙaice wa kaina lokaci da kuma yan uwa, akwai rubutu mai kyau da wani babban malami Sheikh Abdul Bari Ibn Hamad Al-Ansari, babban malami ne a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya yi rubutu ƙwarai da gaske shekara guda da ta wuce akan wannan matsala lokacin da aka samu haɗuwar azumin wato Ashura da kuma ranar Asabar. Haka ne, tabbas akwai malaman da suka yi magana suka ainihin wato hana yin azumin nafila ranar Asabar. Akwai wanda suka ce makaruhi ne, akwai wanda suka ce ya halatta, akwai kuma wanda suka ce bai halatta ɗin ba, kamar da na yi bayani. Asalin matsalar shine akwai hadisi da ya zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum wa in lam yajid ahadukum illa liha'a inabatin aw 'uda shajaratin falyamdaghu. Wannan hadisi ne Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, Imam Abu Dawud ya fitar da shi shi ma da sauran malamai, Allah ya musu rahama. Abinda hadisin yake nufi cewa kada ku yi azumi ranar Asabar sai wanda aka farlanta muku. Inda ɗayanku zai kasance ya tashi bai ci abinci ba, don kada ya azumin ya tauna wani abu na inabi, ganyen inabi ko kuma itace ya tauna don ya nuna cewa baya azumi ranar, to ya tauna ɗin, inji Annabi alaihi salatu wassalam. To kamar yadda kuka sani, shi hadisi yana da malamansa da suka yi bayani a kansa, ingancinsa ko rashin ingancinsa. Wani hadisi yana da hanyoyi masu yawa da suka zo, amma gaskiya akwai saɓani mai yawa a cikin hadisin. Hadisin hanyar da tafi wato ƙarfi a cikin hanyoyinsa shine hanyar Saur ibn Yazid daga Khalid ibn Ma'adan daga Abdullahi ibn Busr daga yar uwarsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da yawa daga cikin malamai fiqat sun ruwaito daga Saur ibn Yazid din. Zahirin hadisin, in ka duba hadisin na hanin yin azumi ranar Asabar, kamar yadda malaman hadisi suke faɗa, za a ce a zahirinsa sahihi ne, sai dai hadisi ne shaz. In an ce hadisi shaz, ingantacce ne a isnadinsa amma ya saba wa wasu ingantattu ko waɗanda suka fi shi inganci. Akwai hadisai masu yawan gaske da su kuma suka zo suke yin bayani akan halaccin yin azumin nafila ranar Asabar. So maganar ingancin hadisin a isnadinsa, a zahiri za a ce hadisi ne ingantacce, amma ya saba wa hadisai ingantattu da sun fi shi yawa. Akwai hadisin Imam Bukhari da hadisin Imam Muslim, riwayar Imam Abi Huraira, manzo Allah yana cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati, ɗayan ku kada ya azumi ranar Juma'a, illa yawman qablahu aw ba'dahu, sai dai in zai yi azumi kafin Juma'ar ko kuma bayan Juma'ar. ‘Yan uwa, in kun lura a wannan hadisi Annabi ya ce kada a keɓance Juma'a da azumi, amma ya halatta a yi kafin Juma'a, Ma'ana Alhamis da Juma'a ko kuma a yi Juma'a da Asabar. Kenan wannan hadisi yana nuna ya halatta ya azumi ranar Asabar. Annabi ne ya faɗa alaihi salatu wassalam, hadisin Bukhari da Muslim, hadisi ne riwaya ingantacciya. Akwai riwayar Bukhari din har yanzu, hadisin Ummul Mu'minin Juwairiya bintul Haris, Allah ya da ita, tace manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga wajen ta ranar Juma'a tana yin azumi, sai ya ce da ita asumtil amsi, kin yi asumti amsi, kin yi azumi jiya? Sai ta ce a'a. Ran Juma'a ya shiga wajenta, sai ya ce kin yi azumi jiya Alhamis? Sai ta ce a'a. Sai ce to turidina an tasumi gadan, kina da niyyar zaki azumi gobe ne? Sai ta ce a'a. Sai ce to fa aftiri, kar ki keɓance Juma'a da yin azumi kaɗai, sai dai in zaki yi ranar Alhamis Juma'a ko kuma ki yi Juma'a Asabar. Kaga a wannan hadisin Annabi ya nuna ashe ya halatta ta yi azumi, ta yi wato Juma'a, ta yi Asabar. Kaga yana nuna kuma azumin nafila ne, ya halatta a yi azumi a cikin ranar Asabar kenan. Daga cikin wato abubuwa da ya kamata mu kula da su shine malamai sun yi magana dangane da wannan hadisi da yake magana akan hanin yin azumi ranar Asabar. Akwai hadisai da yawa sun zo da suka saba masa. Imamu Tahawi bayan ya kawo wannan hadisi sai yake cewa zahaba qaumun ila hadha alhadith fakarihu yawm as-sawma yawm as-sabti. Mutane sun tafi akan cewa a wannan hadisi ya zo suka haramta ko suka kyamaci a yi azumi ranar Asabar tatawu'an. Yace amma wa khalafahum fi dhalika akharuna falam yarau bi sawmihi ba'san. Wasu malaman sun saba musu, suna ganin babu laifi za a iya yin azumi ranar Asabar din. Kaga wannan magana Imamu Tahawi ne. Wancan magana da ake faɗa na cewa kada a yi azumi ranar Asabar, to ga wasu malaman kuma suna halatta a yi azumin ranar ainihin wato Asabar din. Haka wannan hadisi da muka karanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ga wannan mata ta iya yin azumi ranar Alhamis, Juma'a ko Asabar, a Juma'a Asabar. Kaga dalili ne na yin ya halatta ainihin wato a yan wannan azumi. Wannan hadisi da ya zo na hani yin azumin nafila ranar Asabar, da yawa jikin malamai sun yi inkarinsa, ba su yi aiki da shi ba. Daga cikin malamai da suka yi inkarin wannan hadisin kuma ba su aiki da shi ba, akwai al'imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ya shekara ta 124, bai yadda da wannan hadisin ba, bai aiki da wannan hadisin ba. Idan an ambata masa wannan hadisin na hanin azumi ranar Asabar, sai ce wannan hadisi ne himsi. Abin da yake nufi hadisi ne wanda yake dha'if, kamar yadda malamai suka yi bayani. Hadisi ya raunana shi ba dan komai ba saboda in an ce himsi, kamar yadda malamai suka faɗa, wannan gari na Hims bai shahara da ilimi ba kamar irin su Makka da Madina da su Basra da su Kufa da sauransu. So hadisin da ya zo hadisi ne da ya saba wa sauran malamai na wasu garuruka da suka shahara da ilimi a wani kaulin kenan. Wasu malaman suka ce kawai yana nufin hadisi ne wanda yake shaz ne, ya saba wa sauran hadisai, ba za a yi aiki da shi ba. Malami na biyu da ya ce ba za a aiki da wannan hadisi ba na ainihin wato hana azumi ranar Asabar, akwai Imam al-Auza'i, wanda ya rasu shekara ta 157. Ya ce ni ban gushe ba ina ɓoye wannan hadisin, ba na faɗansa har sai da na ga ya yaɗu a bakin mutane, shine na zo nake magana a kansa, ba don komai ba saboda wannan hadisin yana da nakara ƙwarai da gaske. Hadisi ne wanda yake yana da illa don ya saba wa sauran ingantattun hadisai. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, shi kam da aka kawo masa wannan hadisi na yin hana azumi ranar Asabar, cewa ya hada hadisun kadhibun, abin da yake nufi wannan hadisi ne na kuskure. Amma abin mamaki za ga wasu malamai na wannan lokaci, mutum yana da awar cewa shi dan Malikiya ne, yana bin Malikiya, ga kuma ya zo yana tafiya akan cewa ba za a yi azumin nan ranar Asabar ba. To Imamu Malik ga abin da ya ce. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ce wannan hadisin kuskure ne. Imam Yahya bin Sa'id al-Qattan, ya shekara ta 198, shi ma yana daga cikin wato wanda ya magana akan wannan hadisin cewa yana da illa, ba za a yi aiki da shi ba. Kamar yadda riwaya ta zo, Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, Yace kana Yahya bin Sa'id yattaqihi, wato wannan hadisin Yahya bin Sa'id al-Qattan yana ainihin wato inkarin wannan hadisin. Imam Abu Dawud da Sijistani, Allah masa rahama, shekara ta 275 ya rasu, shi ma ya ce wannan hadisi ne mansuhi, haka ya faɗa. Kamar yadda Imam Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani da sharhi dangane da abin da yake nufi da mansukh ɗin. Imam Nasa'i shi ma ya yi inkarin wannan hadisi, ya ce ko in ce ya ce hadisi ne muttaribi, hadisi ne da ya zo ta hanyoyi da sun sassaɓa wa juna, da haka shi ma bai aiki da wannan hadisin da aka hana yin azumi ranar Asabar ba. Malami na bakwai Abu Ja'far Tahawi, Allah masa rama, shekara ta 321 ya rasu shi ma, Allah ya masa rama, shekara ɗaya suka rasu da Imamun Nasa'i, shi ma ya yi magana akan wannan hadisin ta hanyar sukansa, hadisin da yake hani akan yin azumi ranar Asabar. Ga Abubakar ibn al-Arabi, Allah masa rama, shekara ta 543 ya rasu, ya ce yawmu sabti lam yasih fihi hadisun, hani akan yin azumi ranar Asabar hadisi fa bai inganta ba, bai inganta ba. Da ko ya ma inganta to da sai a ce an faɗa ne don a saba ahlul kitab. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana daga cikin malaman da su ma ba su yi aiki da wannan hadisin ba na hani akan ainihin wato yin azumi ranar Asabar. Yana ainihin wato magana akan lallai da yawa daga cikin malamai sun yi magana akan wannan hadisi yana da illa, hadisi ne shazun aw mansukh, haka Ibn Taymiyyah ce, hadisi ne shaz aw mansukh. Almajirinsa Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, shi ma yayi bayani akan wannan hadisin, ya ce wa qad sabata sawmu yawmi sabti ma ghairihi, ya fa inganta ayi azumin ranar Asabar tare da waninsa, ya halatta ayi azumin ranar Asabar tare da waninsa. Kenan kaga tadawu'an ba laifi ba ne dan mutum yayi azumi ranar Asabar, kamar yadda hadisin wato ya zo a baya wanda manzo Allah ya ba da izini sallallahu alaihi wasallam. Hafiz Ibn Hajar, Allah masa rahama, malami na 11 kenan, wanda ya rasu shekara ta 852, shi ma ya yi magana akan wannan, ya ce wannan hadisin yana da ittirabi ƙwarai da gaske, caccanjawansa yau a ce kaza yau a ce kaza yana nuna akwai rauni dangane da ainihin wato mai riwaya din. Babban malami na wannan zamani da Allah ya masa rahama, Sheikh al-Imam Abdulaziz Ibn Baz, Allah masa rahama, ya rasu shekara ta 1420 kamar yadda aka sani. An tambaye shi me hukuncin yin azumi ranar Asabar na nafila, ya ce annahyu an sawmi yawmi sabti illa fi mafturida alaina ɗin nan mai tambaya ke tambayarsa yaya magana akan dangane da yin azumi ranar Asabar in ba wanda aka farlanta mana ba. Yace wannan alhadisul mazkur ghairu sahih, hadisin da aka ambata wannan bai fa inganta ba, littirabihi wa shuzuzihi, saboda hadisi ne muttarib, wato yana da raurawa, ya zo da hanyoyi daban-daban daban, kuma hadisi ne shad. Bin Baz. In ka zo kan Muhammad bin Salih al-Usaimin, wanda ya rasu shekara ta 1421, shekara ɗaya tsakaninsu da Sheikh bin Baz rahimahullah, ya ce al-haqiqatu anna man ta'ammala hadha al-haditha wajada anna fihi ittiraban fi sanadihi. Haƙiƙanin lamari duk wanda ya lura da wannan hadisi da yake hana yin azumin nafila ranar Asabar ɗin nan, to akwai ittirabi a sinadinsa. Kuma ya ce wa fihi shuzuzun aw nakara fi matnihi, shi ma abin da ya magana akai kenan. So wannan maganganu ne na malamai guda 12 da suka yi wato a inkari ko suka yi suka akan wannan hadisi da ya hana yin azumi ranar Asabar. So ya halatta a azumin Arfa ranar Asabar, babu laifi a yi azumin Arfa ranar Asabar ko azumin Ashura ranar Asabar, saboda hadisin da aka dogara da shi yana da rauni kamar yadda na kawo maganganun malamai guda 12. Kuma abu na ƙarshe, akwai hadisai da suke tabbatar da yin azumi ɗin ranar Asabar, kamar yadda ya zo hadisin Aliyu da hadisin Abi Huraira da hadisin Jundub, Allah musu ya kara musu yadda, manzo Allah amara bi sawmil Muharram, yayi umarni da ayi azumi a watan al-Muharram. To kaga a ciki akwai ranar Asabar a ciki. Sannan kuma akwai hadisin Ummu Salama, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Usama bin Zaid, akwai hadisin Abi Sa'alaba, akwai hadisin Ibn Umar.
Annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yasumu sha'ban, manzo Allah yana yin azumi watan sha'ban, mafi rinjayen sha'ban yana yi. A ciki ba a ce banda Asabar ba, a ciki ba a ce banda Asabar ba. Akwai hadisin Abi Ayyub da hadisin Sauban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu sittan min Shawwal kana fa ka'annama sama ad-dahra, wanda ya azumin Ramadan ya biyar da azumi shida a watan Shawwal kamar yayi azumin shekara ne. To kaga nan ma sita Shawwal ɗin nan ai Asabar za ta iya gindayawa a ciki. Duka annabi bai ce banda Asabar ba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ma a hadisai masu yawa dangane da azumi na ranar Ashura. Ashura ɗin za ta iya faɗowa Asabar. Annabi bai taɓa cewa in Ashura ta zo Asabar ne kar a yi ba. Sannan kuma akwai hadisin da ya magana akan kwadaitarwa dangane da azumin Arfa. Yanzu kenan abin da muke ciki, manzo Allah ya ce a azumin Arfa, idan da baya so a yi azumin Arfa ranar Asabar saboda na nafila ne, to da zai faɗa ai. Sannan akwai ayyamul bid, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yakan yi azumi yau gobe sha, yau gobe sha, yau gobe sha. Duka wannan yana nuna ai za a iya wa Asabar ta faɗa a ciki. So yan uwana, a takaicen takaicewa mu hutar da kanmu, magana akan hana yin azumin nafila ranar Asabar magana ce wacce take ba ta da ƙarfi, kuma ba magana ce da za a ce har ta kai a ce bid'a ne ko bid'a ce muharrama ko kuma a kausasa harshe ba. Malamai tabbas sun yi maganganu akai, kuma duk wanda ya magana Allah ya masa afuwa, Allah ya masa rahama. Dukkan mu muna iya yin daidai, muna yin kuskure. Idan wasu sun faɗi waɗannan, to ga wasu malamai kuma sun faɗi waɗannan maganganu. So ingantacciyar magana da ya kamata a tafi a kai shine ya halatta ya azumin ranar Arfa, a yi azumi lafiya, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya haɗa kawukan musulmi, Allah ya ƙara mana ilimi da fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum.